Ya dace da aljanna. Kana ka dai farko abin da muka ba da Allah kuma balada su Allah ta yi muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya keɓance mu da mafi girman littafin da ya saukar daga sama. Allah ya saukar da littafai daban-daban daga sama, kama daga Attaura da Injila da Zabura ta Annabi Dawud da Suhufu Ibrahim, sannan kuma Allah ya saukar da Alƙur'ani a ƙarshe daga sama domin shari'a ga al'ummar duniya. To shi wannan littafi shi ne mafi girman saƙo da Allah ya aiko daga sama. Sannan Allah ya ɗaukaka mu da mafi girman manzo wanda ya aiko. Allah ya aiko manzanni daban-daban, ga su Annabi Musa, su Annabi Isa, su annabi wa, su annabi wa, ga su annabawa da yawa da manzanni, amma Annabi Muhammad shine mafi girman manzo wanda ya aiko daga sama. Sannan ya hihita mu da mafi girman shari'a wadda aka shar'anta. Shari'o'i da yawa an yi su, amma sauko da shari'a Annabi Muhammad ta shahi shari'a kowa. Da zuwan shari'ar Annabi ta shahi kowace shari'a. وجعلنا بمنه وفضله من خير أمة أخرجت للناس. Sannan Allah ya sanya mu da baiwarsa da girma ne mahi girman al'ummar da aka fitar a ƙasa. Ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar wa tu'minu billah. Ita wannan al'ummar da Allah ya aiko cikin al'umma Annabi Muhammad tana umarni da kyakkyawan aiki, tana hani daga mummunan abu. Duk abin da baya da kyawu to shari'a Annabi tana hanawa. Duk abin da da kyawu shari'a Annabi tana umarni da ayi shi, kuma ta yi imani da Allah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, anat alwujuh wa khada'at ar-riqab wa sajadat lahu al-jibah. Na shaida babu wanda ya dace a bauta masa da kasa in ba Allah ba. Allah shi kaɗai ne abin bauta, wanda shi kaɗai bai da abokin tarayya. Duk huskoki na duniya sun kaskanta zuwa ga Allah. Huskoki sun nakasa, hantuna sun tozarta, sun aza kansu, sun aza ga a ƙasa domin girmama Ubangiji. Kuma duk wuyoyi sun kaskanta, sannan hantuna sun tozarta zuwa ga Allah maɗaukacin sarki. Duk lokacin da ake sujuda ake bauta Allah, to kana aza goshinka ga ƙasa, ka turmuza hancinka, hancinka na ƙasa. Ka yadda kenan Allah shine abin bauta da gaskiya, kuma kai bawa ne daga cikin bayan Allah. Na shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Shine shugabanmu, shine abin koyinmu, shine masoyinmu Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ba wanda ya kai abin koyi a duniya in ba Annabi ba, wanda muka hiso bisa ga kowa a duniya. Idan akwai wani mutum ɗaya a duniya, ko mala'iki ne ko wane ne, wanda kai hiso bisa ga Annabi, to imanin kawai cika ba. Akwai ragowa har wa yau, kamar da ya faru da Umar ɗan Khattab, sahabin Annabi na biyu. Kun san bayan Annabi ya rasu, Abubakar Siddiq shi ne halifa na farko. Bayan Abubakar Siddiq ya rasu sai Umar. To shi Umar wata rana ya haɗu da Annabi, sai ya gaida Annabi, suka gaisa a nan Madina. Sai ce ma Annabi, "Kai, amma Annabi, ina son ka ƙwarai." Sai Annabi ya ce, "Madalla, madalla, ka hiso da kowa?" Ya ce, "To wallahi ba dai kowa, akwai wanda nan ɗara son su da kai." Ya ce, "A sha, kamar wa?" Ya ce, "To kaga dai kamar ƴaƴana, kamar matana, kamar rayuwata, duk na ɗara son su da kai, daga su sai kai." Sai Annabi ya ce, "To imanin ka bai cika ba kuwa, Umar, akwai aiki a shi. Yanzu akwai wanda kai yi so bisa garan ni? Ai in akwai wani wanda kai yi so bisa garan, to imanin ka shi na da saura. Sai in ka yi so na ni Annabi Muhammadu bisa ga duk wanda Allah ya yi a duniya, kowa." Ya ce, "To ya manzo Allah, na yi son ka bisa ga kowa." Ya ce, "Har kowa?" Ya ce, "Har kowa ya Annabi, har iyayena da ‘'ya'yana da matana da ni kaina Umar ɗan Khaddabi, na yi son kai Annabi bisa ga Umar ɗan Khaddabi." Sai Annabi ya ce, "To al'an ya Umar, yanzu imanin kai. In akwai wanda ka yi so a duniya wanda ya yi Annabi, to ai an gama harka ta lalace kenan. Ai ba wanda kake so a duniya wanda ya kai girman Annabi Muhammad. Misali yanzu a ce ga Annabi nan tsaye kamar yadda nake nan tsaye, kai kuma ga ka nan tsaye, sai wani harbin duka, To da ya halo bindiga, in ka duke an ka samu annabi, imanin ka bai cika ba wallahi. Kanka za ka karawa kai a halbe ka ka wuce har lahira, annabi ya wanzu bai mutu ba, to shi ai imanin ka ya cika. Ai annabi daban na Alhaji. Shi da an kawo annabi an ƙare magana. Allah ɗaya a saman annabi Muhammadu. Don shi Allah shi ya yi annabi kuma ya aiko shi annabi manzo. Saboda haka Allah ɗaya a sama ga annabi Muhammad, amma daga Allah sai wa? Sai annabi Muhammad. La ilaha illallah sai mi? Muhammadu Rasulullah. Ko akwai wani za ka kawo ka ce shi a Rasulullah banda Allah, banda ka ce la ilaha illallah kuma sai ka kawo wani ka ce baba na rasu, ka halaka. Ba wani baban ka, la anta wala kowa. Da ka ce la ilaha illallah sai mi? Sai Muhammadur Rasulullah, sai annabi Muhammad. Allah ya ƙara mana son annabi Muhammad da gaskiya. Saboda haka annabi Muhammad shi ya fi kowa daraja a duniya. Bawan Allah ne, manzon Allah ne, sannan zaɓaɓɓen Allah ne, sannan ko shi ne wanda Allah ya so bisa ga kowa. Ya zaɓai khiyaran min khiyar wa ba'athahu ala hini fatratin min ar-rusul wa inqita'in min as-subul. Sannan bayan manzanci ya yanke, Allah ya aiko annabi Muhammad. Don annabi Muhammad tsakanin aiko shi da annabi Isa akwai wajen shekara 500. Bayan Allah ya aiko annabi Isa, annabi Isa ya ƙare, Allah ya yi sama da annabi Isa saboda bala'in da ya faru tsakanin annabi Isa da mutanen da ke bauta ta da wanda ke ganin Allah ne, wasu ke ganin cewa ɗan Allah ne, wasu ke ganin Maryam Allah ce. Sai Allah ya ɗauke shi gaba ɗai da hitila ta riga ta yi yawa, sai Allah ya ɗauke shi don an so a kashe shi annabi Isa da sai Allah ya sama da shi. To bayan Allah ya sama da annabi Isa, an samu wajen shekara 500 kafin Allah ya aiko annabi Muhammad. Ana zaune hini fatrata min rusul kenan, ba manzanci gaba ɗai, annabin Allah ya ƙare, ba aiko wani annabi ba. Mutane na cikin tsananin buƙatar annabi ko kaka, sai Allah ya aiko annabi Muhammad. Allahu akbar. Kuma shi wannan annabi Muhammad shi ne na ƙarshe, daga gare ba wani annabi gaba ɗaya duniya, shi ne ƙarshen wanda Allah ya aiko, annabi Muhammad. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Wa basaraha min aman wa arshadaha min bala. Shi annabi Muhammad ya ganar da mutane daga makauta. Mutane na cikin makauta, sai Allah ya sa annabi ya zo ya waye su, sun ka jaye daga makauta, sun ka zama su gani. Sannan ya shirya da su daga bala'i. Ana cikin bala'i, ba a san komai ba, ana cikin duhu, sai Allah ya aiko annabi Muhammad ya zama mai haske ga al'umma. Wa tarakaha ala mahajjatin bayda layluha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Shi annabi Muhammad ya zai ya bar mutane bisa ga wata shiriya wadda babu kamarta. Ya Allah, ka yi salati, ka yi sallama ga annabi Muhammad, ka yi albarka, ka ƙara ni'ima ga annabi Muhammad fiye da wanda ka yi ni'ima ga kowane mutum a duniya. Wa ghafala anhu zakirun al-ghafilun. Kuma duk lokacin da mai rabkana ya rabkana ga annabi, to ya Allah ka ƙara salati ga annabi, ka wa annabi salati. Duk lokacin da mai tuna annabi ya tuna annabi, yawa annabi salati, to Allah ya mai salati. Sannan ka ƙara wa annabi salati duk lokacin da wanda ya mance yi ma annabi salati ya mance, to ƙara yi mai salati ya Allah. Allahu akbar. Ya Allah, ka ƙara salati ga annabi Muhammad fiye da wanda kawwa kowa girma a duniya, ka ƙara ma annabi daraja ɗaukaka fiye da wanda ka yi masa. Ya Allah, ka kashe mu akan sunna annabi, sannan ka taimake mu akan raya sunna ce, kuma in za mu mutuwa mu mutu bisa ga sunna annabi Muhammad. Wa hashurna fi zumrati, kuma ka tayar da mu a cikin zumra ce. Abin da ake cewa zumra shine tawaga. Ina alkiyama in za mu tashi, to mu tashi cikin tawaga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ka tayar da mu cikin masu gaskiya, masu shaida, salihan bayi. Wa man ahsanu min Allah haditha. Summa amma ba'd. Ya Allah, muna ƙara roƙonka ka sa mu cikin wannan rahama da Allah ya aiko annabi Muhammad da ita, domin Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Muhammad face don ka zama rahama ga al'ummar duniya. Saboda annabi ya zama rahama ga duniya gaba ɗai Allah ya aiko shi. To kaga kenan ga duniya Allah ya ce wannan rahama ta game duniya gabaki ɗaya, ta game mutane musulmi, ta game wanda ba musulmi ba, ta game mutane, ta game mala'iku, ta game aljannu, ta game dabbobi. Duk wata dabba da Allah ya yi a duniya, to rahama ce annabi Muhammadu ga wannan dabbar da Allah ya yi a duniya.
Shi Annabi Muhammad rahama ne gare shi ga duniya gaba ɗaya. Rahamar da Allah ya aiko ga Annabi Muhammad, to rahama ce ga duniya gabaki ɗaya. Ya Allah, ka taimake mu, ka ruha mu asiri, ka ƙara ba mu aminci. Najeriya, Allah ya ƙara ba mu zama lafiya. Wannan shugaba Bayarbe da ke shugabancin Najeriya, ya Allah, ya ƙara mai imani, ya ƙara gane gaskiya, ya yi aiki da ita. Allah ka rage mai son kuɗi don albarka Alƙur'ani. Allah ka rage mai Bayarben ga son kuɗi, ya so mutane fiye da wanda ya son kuɗi, ya tausaya ma al'ummar da Allah ya ba shi shugabanci a Najeriya don albarkacin Alƙur'ani. Gwamnoni su ma Allah ya ƙara musu imani, su gane gaskiya gaskiya ce, su ƙara kyautata ma al'umma, su yi abin da ya kamata su yi don albarkacin Alƙur'ani. Allah ka yahe muna gaba ɗaya, ka yi muna gafara, ka ruha muna asiri, ka ƙara muna son Annabi da aiki da abin da Annabi ya zo da shi, ka ba Najeriya zama lafiya. Wa'annan mutane da ke ɗauke mutane a Zamfara da wasu wurare na gabashin Sokoto, irin su Sabon Birni, irin su Isa, irin su wasu ƙasashe kamar irin su Gombe, irin su ina na jihohin Najeriya arewa, a ɗauke mutum babu gaira babu dalili, bai wa kowa komai ba, bai ɓaci kowa ba, bai bugi kowa ba, bai yi komai wanda bai so ba, bai saba ma Allah ba, a ɗauke shi kawai a ce sai an kawo miliyan 50, miliyan 30, miliyan 20, duk da cin amana. Kuma shugabanni na ji na gani sun ƙyale, duniya gaba ɗaya kowa an ƙyale, saboda mutane babu cikakken imani da abin da ya kamata. Ya Allah, ka ɗauke mana wannan bala'i, ka ba Zamfara zama lafiya, ka ba Sokoto zama lafiya, musamman gabas ɗin Sokoto, ka ba Birnin Kebbi zama lafiya, ka ba arewacin Najeriya zama lafiya. Ba mu da wata ƙasa a duniya in ba Najeriya ba. Ka ƙara ba mu salama da amana da sa'ada, ka sa mu cika da imani don albarkacin Alƙur'ani. Wannan damuna tamu da ke tafiya ƙarshe ƙarshe, Allah ka ƙara samu wannan damuna albarka, ka ƙara samu wannan ruwa da ake ta yi albarka, ka ƙara muna albarka, ka ruha muna asiri, ka ba mu salama, ka ba mu amana, ka ba mu sa'ada fi dinina wa duniyana wa akhiratina. Abinda ba a ji ba za a ji shi da harshen Larabci insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بمنه وفضله من خير أمة أخرجت للناس، تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنت له الوجوه وخضعت الرقاب له، وسجدت له الجباه، وذلت له الأعناق، ورغبت له الألوف. وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقدوتنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفوته وخيرته من رسله، اصطفاه الله خيارا من خيار، وبعثه على حين فترة من الرسل وانقطاع من السبل، فهدى أمته من ضلال وبصرها من عمى وأرشدها من بلاء، وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا محمد كلما ذكره الذاكرون الأبرار وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد في الأولين والآخرين، أفضل وأكثر وأزكى ما صليت على أحد من خلقك. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته، واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ثم أما بعد، أيها المسلمون، ينبغي لنا جميعا أن نتصف بهذه الوصفة الكريمة التي أرسل الله نبيه ومصطفاه محمدا. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها المسلمون، هذه الرحمة تؤم العالمين جميعا، المسلمين وغيرهم، كما تؤم الحيوان الأعجم والنبات الأخضر والجماد الأصم. كل هؤلاء ينتفعون ببركة محمد صلى الله عليه وسلم، على صاحبه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أيها المسلمون، لا تنسوا الصلاة والسلام على أشرف رسل الله وأنبياء الله جميعا، محمد عليه الصلاة والسلام، النبي المجتبى والنبي المرتضى المصطفى المنتقى محمد صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. نشكر الله جميعا. نحن أمة محمد صلى الله عليه وسلم الذي زكى محمدا عليه السلام فقال جل وعلا: ما ضل صاحبكم وما غوى. وزكى نطقه فقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. وزكى الله معلمه فقال: علمه شديد القوى. اللهم إنا نسألك أن توفقنا في نيجيريا، شرق نيجيريا وغربها، شمالها وجنوبها يا رب العالمين. ونسألك الأمن والأمان في شمال سكوتو يا رب العالمين، وفي ولاية سوكوتو المباركة شرقها وغربها يا رب العالمين.
اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان والأمان الدائم في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان من هذه الفتية ومن هؤلاء الفتية المصيبة الكبرى التي أكبر لنيجيريا وشمال سوكوتو يا رب العالمين. ونسأل الله أن يحفظنا وييسر لنا أمورنا ويبارك لنا في أعمارنا وفي أوقاتنا وفي لحظاتنا يا رب العالمين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام. الله أكبر.
الله أكبر.
سبوح قدوس رب الملائكة. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. Allah, muna godiya gare ka, godiyar da ta dace da mulkinka da iyawarka da buwayarka, da ka ba mu dama muka gabatar da wannan ibada a wannan rana ta ƙarshe-ƙarshen wannan wata na Rabi'ul Awwal, wanda aka haihi Annabi Muhammadu kuma ya rasu a cikinsa na wannan wata. Muna godiya gare ka da ka ba mu iko muka gabatar da wannan ibada lafiya. Allah madaukakin sarki, ka an samu na wannan ibada tamu, ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah, dukkanin bala'in da ke faruwa a wannan ƙasa da wannan duniya gaba ɗaya, ka kare mu da kariyarka. Allah, ka ƙara muna mutunci, ka ƙara muna matsayi da